6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya. To a cikin shirin za a ji shugaban 'yan tawayen da suka ƙwace mulki a Siriya Ahmad Al-Shara ya faɗa jakadiyar Birtaniya da ke ziyartarsa cewa dole a ɗage wa ƙasar takunkumai. Faransa ta tura sojoji 800 Mayotte domin aikin buɗe hanyar isa ga mutanen da ke maƙale cikin buƙatar taimakon gaggawa. A Najeriya, ƙorafe-ƙorafe tsakanin ma'aikatan gwamnati sun ƙi ƙarewa a ƙasar duk da ƙarin albashi ko kuma alƙawarin hakan da hukumomin ƙasar suka yi musu.
Shi kan shi ma 72,000 da aka ce bai ma kai kuɗin buhun shinkafa ba. Wannan ai abin ƙalubale ne.
Gwargwado kin ga abin da muka ansa can da an ninka maka, amma ba mu san hanyar da za mu misalta ba.
Shi kuwa ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro ya yi ƙarin haske dangane da wasu mutane 200 da aka yanke wa hukunce-hukunce bayan samun su da laifuka masu alaƙa da ta'addanci.
Akwai mutanen Boko Haram a ciki, wasu kuma a da muka gani wasu sun yi kisa, wasu sun kai attack a wuraren ibada, wasu sun yanka mutane. To irin mutanen nan ne aka gurfanar da su gaban kotu.
Muna kuma tafi da rahoto kan kakausan gargaɗi da zababben shugaban ƙasar Ghana John Dramani ya yi ga waɗanda zai iya naɗawa mukamai a gwamnatinsa. To amma kafin mu je ga rahotannin, zan soma gabatar da labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaban 'yan tawayen da suka ƙwace mulki a Siriya Ahmad Al-Shara ya faɗa jakadiyar Birtaniya da ke ziyartarsa cewa dole a ɗagewa ƙasar takunkumai. Ya faɗa wa Ann Snow cewa yana da mahimmanci a ɗage waɗannan takunkumai da aka ƙaƙaba wa ƙasar a zamanin Bashar al-Assad saboda 'yan ƙasar da ke hijira su da su koma gida.
اجيت انا رجعت لهون على حمص يوم التحرير.
Wani ɗan Siriya kenan ke bayyana yadda ya tarar da gidansa bayan dawowa daga hijira a Homs a ranar da aka kifar da gwamnati, inda ya ce komai ya lalace. Miliyoyin 'yan gudun hijiran Siriya sun warwatsu a sassan yankunan Gabas ta Tsakiya da Turai da sauransu sakamakon ƙazamin yaƙin basasan sama da shekara 10. Wani jami'in Falasɗinawa da ake tattaunawa tsagaita da ake wato tattauna tsagaita wuta a Gaza da shi a Doha ya faɗa BBC cewa an shiga mataki na ƙarshe kuma mai sarƙaƙiya a tattaunawar da suke yi. Daftarin yarjejeniyar mai matakai uku ya buƙaci Hamas ta soma sakin fararen hula, fursunoni da mata sojoji, yayin da su kuma dakarun Isra'ila za su janye daga kan zirin da ke iyakar Gaza da Masar da hanyoyin gaɓar teku da kuma tsakiyar birane. Sannan mataki na uku ya ƙunshi sojojin Isra'ila su fice daga Gaza baki ɗaya da sakin sauran mutanen da ake riƙe da su. Sannan mataki na ƙarshe shine kawo ƙarshen wannan yaƙi. A jiya Litinin ministan tsaron Isra'ila ya nuna alamun za a iya cimma yarjejeniyar. Dakarun Faransa sun ce suna aiki sannu a hankali domin buɗe hanyoyi a Mayotte domin samun damar isa ga mutanen da ke makale da neman taimako bayan guguwar Chido ta yi kace-kace da yankin da ke tekun Indiya. Mai magana da yawunsu Kanal Maria Laura Peasant ta shaida BBC cewa sojoji 800 ke wannan aiki da taimakon ɗaruruwan ma'aikatan gaggawa.
Les principales difficultés, c'est, comme vous l'avez vu,
Ta ce suna fuskantar manyan ƙalubale sosai kuma har yanzu layukan sadarwa ba sa aiki. Shugaba Macron zai je Mayotte nan da makonni ko in nan da kwanaki kaɗan domin jaje. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a jihar Wisconsin ta Amurka sun ce wata budurwa 'yar shekara 15 ce ta kai harin bindiga da aka kai kan wata makaranta a jiya Litinin. Mutane biyu aka kashe a harin, sannan an kashe 'yar bindigar. Akwai kuma mutane shida da suka jikkata da yanzu haka ke samun kulawa a asibiti. A wannan shekara an kai irin waɗannan hare-hare na bindiga sama da sau 18 a Amurka. Sai dai kashi 3 cikin 100 na irin waɗannan hare-hare ake samun mata. Donald Trump ya karɓi bakoncin mai shafin TikTok a gidansa da ke Florida makonni kafin haramcin majalisa kan shafin ya soma aiki a Amurka. Muddin kamfanin ya da ya mallaki shafin ByteDance bai sayar da shi ba. Kamfanin ya yi ƙoƙarin amfani da kotun koli wajen datse wannan haramci a wani mataki na ƙarshe. Kafin ganawarsu a lokacin taron manema labarai, Mr. Trump ya ce zai duba sabuwar dokar da ta haramta shafin da ake sa ran ta soma aiki kwana guda kafin ya shiga ofis.
Since changed his mind after it became clear the app's appeal to
Wakilin BBC ya ce da alama ya sauya ra'ayi domin ya nuna yana tausayin shafin saboda matasa da dama da suka zaɓe shi na cin moriyar manhajar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniya sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su, kuma za mu soma ne daga Siriya, inda shugaban ƙungiyar 'yan tawayen da ta hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad na Siriya HTS Ahmad Shara ya gaya wa wakiliyar musamman ta Birtaniya da ta ziyarci ƙasar cewa dole ne a cire wa Siriya takunkumi da aka sanya mata na duniya. Birtaniya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe kaɗan da suka tura wakilansu babban birnin na Siriya Damascus tun bayan da 'yan tawayen suka kawar da gwamnatin Assad sama da mako ɗaya da ya wuce. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Ahmad Al-Shara ya gaya jakadiyar ta musamman ta Birtaniya Anne Snow cewa abu ne da yake da muhimmancin gaske sosai a kawo ƙarshen takunkuman da aka sanya wa ƙasar tasa a lokacin mulkin Bashar al-Assad, domin ta hakan ne 'yan ƙasar ta Siriya da suka tsere za su iya komawa gida. Miliyoyin 'yan gudun hijira dai na ƙasar ta Siriya na warwatse ne a faɗin yankin Gabas ta Tsakiya da Turai da kuma sauran sassan duniya sakamakon mummunan yaƙin basasar ƙasar na sama da shekara 10. A yanzu dai a Birtaniya an haramta wannan ƙungiya da 'yan tawayen da ta yi nasara a ƙasar ta Siriya ta Hayat Tahrir al-Sham a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. To amma jagoran nata Al-Shara na ƙoƙarin nesanta ta daga asalinta na ƙungiyar masu ikirarin jihadi. Haka kuma a shekaran jiya Lahadi ne Birtaniya ta sanar da bayar da kunshin taimako da ya kai na fam miliyan 50, kwatankwacin dala miliyan 63, domin taimaka 'yan Siriya masu rauni da ke cikin buƙata. Daga cikin kuɗin da za a yi amfani da fam miliyan 30 wajen samar da taimako na kai tsaye ga mutane sama da miliyan 1, inda za a sama musu abubuwan da suka hada da abinci da matsuguni da kula da lafiya da kuma tabbatar musu da kariya. Za kuma a yi amfani da kuɗin taimakon, wanda galibi ake bayar da shi ta hanyar hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya, wajen samar da muhimman abubuwa na buƙata kamar ruwa da asibitoci da makarantu. Miliyoyin 'yan Siriya ne da ke buƙatar taimako bayan yaƙin basasar na sama da shekara 10 wanda ya daidaita yawancin kayan jin daɗin rayuwa tare da tilastawa yawancin al'ummar ƙasar tserewa. Tuni dai wasu daga cikin waɗanda suka bar ƙasar suka fara komawa daga makwabtan ƙasashe bayan hamɓarar da gwamnatin ta Assad. Jagoran ƙungiyar da ke shugabantar Siriya a yanzu tun da farko ma ya sanar da cewa za a ruguza ɓangarorin ƙungiyoyin 'yan tawaye na ƙasar, sannan a sanya mayaƙan su cikin ainihin rundunar sojin ƙasar ta Siriya.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To a nan kuma ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro ya ce babbar kotun tarayya ta yankewa sama da mutane 200 da aka samu da harkokin ta'addanci a faɗin ƙasar hukunci bayan amsa laifi da hannunsu a ayyukan tada zaune tsaye. A cewar cibiyar tsare-tsaren yaƙi da ta'addanci ta ƙasar da ke ofishin mai baiwa shugaban ƙasar shawara, an yankewa wasu hukuncin ɗaurin rai da rai yayin da wasu kuma hukuncin kisa, sannan aka yanke wasu hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 20 zuwa 70. Malam Zakari Mijin Yawa shine daraktan harkokin shari'a na ofishin, ya ce waɗannan mutane su ne kashi na shida na waɗanda ake zargi da ta'addanci da aka fara yi wa shari'a a ƙasar. Ga dai ƙarin bayani da yawa Buhari Muhammad Fage a yayin taron su na ƙarshen shekara.
Ƙudirin da Najeriya ta kafa na yaƙi da ta'addanci, abin da ake kira Terrorism Prevention Act, daman ya ba da daman cewa a tabbatar ba wai yaƙi kaɗai ake yi ba. Duk wanda aka kama a ba shi dama adalci, a tuhume shi, a kai shi kotu. Babban buri shine wanda ya laifi ya kasance ya samu dama da ya kare kanshi a kotu. To, yanzu fiye da shekara 10 an ta yaƙi ɗin nan, kuma alhamdulillah ana samun nasara. Amma akwai da yawa da kuma aka yi sa'a suke hannu jami'an tsaro. Su ne yanzu ainihin minista na shari'a da kuma mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da suka zo suka tarar da cewa waɗannan cases ɗin sun daɗe ba a yi komai a kai ba, sai suka dage. Yanzu kusan wata 8 zuwa 9 a koda yaushe ana tara lauyoyi za su ma kare su kansu waɗannan mutanen. So trial ɗin ne ake yi da kuma kotu da alƙalai suna ta zama. To yanzu kaga an fitar da rahoto jiya cewa kusan 200 an yanke musu hukunci.
Su wane ne?
Akwai mutanen Boko Haram a ciki, musamman a ce mutanen Boko Haram.
Wasu su dama suna tsare. So yawanci su za ka ga sun ansa dama a dokan Najeriya ka kasance ma kana cikin kungiyan shi kanshi laifi ne. To da yawa za ka ga suna sun ce sun an tabbatar suna cikin ƙungiya. Wasu kuma a ga da muka gani wasu sun yi kisa, wasu sun kai attack a wuraren ibada, wasu sun yanka mutane. To irin mutanen nan ne aka gurfanar da su gaban kotu, kuma alhamdulillah yanzu waɗanda aka ci zalunsu kaga sun fara samun adalci.
Ana magana cewa ana ta samun nasara, kamar waɗanne nasarori kuka samu a cikin wannan shekarar?
Alhamdulillah, akan dai kalmukan da muka gani na 2024 ana ta samun ci gaba. Ko a nan ofishinmu na san kun ta gani cewa shi Malam Nuhu Ribadu ƙoƙarin da ya yi a wurin dawo da waɗanda aka kama su, 'yan ta'addan nan suka kama su suna neman su biya kuɗi ko wani abu. Yanzu haka kusan duka ɗalibai an sake su. Akwai likitoci da yawa da an sake su kuma ba a wani kuɗi ba. A ta harkar maganar sulhun nan da kuma yaƙi da jami'an tsaro suke yi.
Malam Zakari Mijin Yawa kenan, daraktan harkokin shari'a na ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro. To idan muka tsallaka zuwa Ghana, zababben shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya yi wani kakkausan gargaɗi ga waɗanda zai iya naɗawa mukamai a gwamnatinsa mai jiran gado. Yana mai gargaɗin su da su kasance cikin shiri yin aiki mai himma ko su haɗu da yiwuwar korarsu daga gwamnatinsa. Ga Fahad Adam da ƙarin haske a cikin rahoton da ya aiko mana daga birnin Accra.
A lokacin wani taro na musamman da aka yi domin nuna godiya ga Allah wanda aka gudanar a wata majami'a da ke unguwar Osu a birnin Accra, zababben shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama ya ce yana matuƙar godiya ga Allah da nasarar da ya yi a zaɓen da aka gudanar a ran 7 ga watan Disamba, sannan kuma ya bayyana inda gwamnatinsa za ta dosa, amma ya fara ne da irin darasin da aka koya a tarihin siyasar ƙasar ta Ghana na irin mummunan kayan da jam'iyya mai mulki ta NPP ta sha, inda kuma ya yi hannunka mai sanda.
Just as our colleagues in the NPP might be feeling very pained by their loss, it should serve as a lesson to those of us coming into government that the
Kamar yadda takwarorinmu na jam'iyyar NPP suke jin zafi da nadamar rashin nasarar da suka yi, ya zama darasi a gare mu, mu da za mu shigo cikin wannan sabuwar gwamnati, cewa abin da ya faru a kan jam'iyyar NPP shi ne zai faru a kan jam'iyyarmu mai jiran gado ta NDC idan har muka gaza cimma tsammani da kuma cika burukan al'ummar Ghana.
Ghanaian people are colleagues in the NPP might be very pained by their loss, it should serve as a lesson to those of us coming into government that the same stick that Takyi has been beaten with, Ghanaian people are deserving it for Ba.
Sannan kuma sabon shugaban ƙasar John Mahama ya yi shagube ga wasu masu neman mukamai a gwamnatinsa, inda ya ce akwai jan aiki a gaba.
So I've been receiving knocks on my door, receiving text messages, people who are considering themselves for various positions. And I just want to warn them it's not going to be a walk in the park.
Ina ci gaba da samun saƙonni da yawa daga mutanen da suke nuna sha'awar ayyuka daban-daban a cikin gwamnatina, inda nake faɗa musu cewa akwai jan aiki a gaba, duk wanda bai shirya ba to kada ya zo.
Modesty and with humility, let don't come. Just stay where you are.
A sakamakon ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasar na Ghana da aka gudanar, John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC ya samu ƙuri'u 6,328,397, wanda ya daidai da kashi 56.55 na yawan ƙuri'u masu ingancin da aka kaɗa, yayin da abokin karawarsa Dr. Mahamudu Bawumia na NPP ya samu ƙuri'u 4,657,304, wanda ya daidai da kashi 41.66 na ƙuri'un. A zaɓen 'yan majalisar dokoki kuwa, jam'iyyar NDC ta samu nasarar lashe kujeru sama da 180 daga cikin kujeru 276 na majalisar dokokin. Ita kuma jam'iyyar NPP ta samu 80 kacal, inda har yanzu ake gwagwagwa da gardama a kan zaɓen wasu majalisun dokokin. Yanzu dai abin da 'yan ƙasar ta Ghana suka zira ido domin gani shine ko zababben shugaban ƙasar tasu John Dramani Mahama zai cika wasu muhimman alƙawuran da ya ɗauka, wanda ya ce zai cika su ne a kwanaki 120 na farkon mulkinsa. Da a ranar 7 ga watan Janairu mai zuwa ne ake sa ran za a rantsar da sabon shugaban ƙasar sannan ya kama aiki. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙorafe-ƙorafe tsakanin ma'aikatan gwamnati sun ƙi ƙarewa a Najeriya duk da ƙarin albashi ko kuma alƙawarin hakan da hukumomi suka yi musu a wasu jihohin ƙasar.
Ma'aikatan a wasu jihohin sun ce ƙarin albashin da suka fara karɓa ya gaza abin da suka yi tsammani, lamarin da ya sanyaya musu gwiwa a daidai lokacin da Najeriya ke fama da matsin rayuwa da hauhawar farashi mafi tsanani a tarihi. Hukumomi sun ƙara albashi mafi ƙanƙanta da kimanin kashi 130, yayin da kayan masarufi da dama suka ninka farashin su fiye da sau uku zuwa huɗu. Aisha Aliyu Jafar ta duba mana wannan lamari, ga kuma rahotonta.
Yayin da ma'aikatan gwamnati a jihohi da dama na Najeriya suka ce sun fara ganin alat a ƙarshen watan Nuwamba, a wasu jihohin har yanzu ana jiran gawan shanu. Jihohi a Najeriya sun bi sawun gwamnatin tarayya, inda suka amince da ƙara albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatansu, wanda ya fara daga ₦70,000. Wasu jihohin dai sun amince za su biya ₦72,000, wasu kuma ₦75,000. Da gwamnati ta fara biyan sabon albashi mafi ƙanƙanta a watan Nuwamba. Wasu ma'aikatan sun faɗa min cewa murnar da suka faro a baya yanzu ta koma ciki.
Irin budget budget da muka yi a kai da plan plan da muka yi na abin da muke so mu yi da wannan al'amari, sai kuma ya zo ya zama kawai abin gaskiya bai daɗi ba.
Wannan dai ɗaya ne daga cikin ma'aikatan jihar Kaduna, kuma ya ce shi da takwarorinsa sun sa rai za su samu ƙarin a zo a gani akan albashin da ake biyan su duk wata. Amma kash, abin da ya ce ya samu a watan Nuwamba ya gaza ₦70,000. Wasu ma'aikatan da na zanta da su sun shaida min cewa sun ɗora burinsu ne tun bayan wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar ranar 31 ga watan Oktoba, wadda a ciki gwamna Uba Sani ya alkawarin cewa albashi mafi karanci ya koma ₦72,000 a jihar. Wani ma'aikacin gwamnatin Kaduna ya faɗa min cewa tun farko ya yi zaton cewa da wannan ƙari, a matsayinsa na mai shaidar karatun digiri da shekarunsa na aiki, albashinsa zai iya zarce ₦100,000, amma abin da ya samu ko ₦70,000 bai kai ba.
Ƙarin da na samu ƙari ne na bai fi 21,000 zuwa 23 ba, wanda da idan ina ɗaukan 48,000 a matsayina na mai digiri kuma a matsayina na ma'aikaci a level 8. So abin da na samu a yanzu, na samu 69,800 da wani abu. To kin ga bai ma kai shi kanshi a hakikanin mafi ƙarancin albashin da ake magana ba, wanda za ki ga mai gadi ma kenan, irin mai ƙaramin albashi, mai sakandare, abin da ake tunani zai samu 72,000. To kai mai digiri ma ka samu 60,000 da wani abu. To gaskiya abin nan dai gaskiya ya so samu na rai, ba haka muka yi tsammani ba, saboda tsammanin mutum zai samu 100,000 da wani abu plus. Kin ga ina wani lissafin daɗi.
Shi ma wani ma'aikacin ya bayyana nadamar cewa sabon albashin na jihar Kaduna ba zai iya biyan bukatunsa na dole a rayuwa ba, musamman a matsayinsa na mai iyali a birnin Kaduna.
Shi kan shi ma 72,000 da aka ce bai ma kai kuɗin buhun shinkafa ba. So kaga ko mutum magidanci, wannan ai abin ƙalubale ne, bai ma ishe shi ya sai abinci ba. Ballantana ma abin da zai cefane abincin, abin da zai samu ya gudanar da lafiya, makaranta da sauransu.
To ko me gwamnatin Kaduna ke cewa game da wannan al'amari? Sani Liman shine shugaban ma'aikatan jihar, kuma yayin wata hira da BBC Hausa a baya-bayan nan ya ce akasari kuskure aka samu.
Mu a nan jihar Kaduna, mai girma gwamna ya yi approving 72,000, ba ma 70,000 ba. Kuma bayan an yi haka, watan da ya wuce wasu sun samu less than wannan abun, wasu kuma sun samu more than kuɗin ma da aka yanke din. Abin da nake so na faɗa ma shine an samu technical error ne wajen payment. Ba the bottom line shine 72,000 naira kowa ya samu a matsayin wannan minimum wage. Kuma ka yi tunani, wata na farko kenan da aka fara, which is obvious cewa za a samu technical error. Ta iya wannan abin kwamfuta ne take yin shi.
Wannan lamari dai ya harzuka hatta ƙungiyar ƙwadago, inda ma'aikata a wasu jihohi suka tsunduma yajin aiki a farkon wannan wata. Daga bisani dai NLC ta jingine yajin aiki a Kaduna, inda ta baiwa gwamnatin jihar wa'adin mako guda ta gyara matsalar ko kuma su sake komawa yajin aiki, wa'adin da ya ƙare a ranar Alhamis. Na dai yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban NLC na Kaduna, Comrade Ayuba Suleiman, game da wannan dambarwa, amma ban iya samun sa ba. Sai dai yayin zantawa da BBC kwanan baya, ga abin da ya ce kan saɓanin da ke tsakaninsu da gwamnati.
Ta fara biya, amma ba a kan yadda muka yarjejeniya ba. Mun yarjejeniya cewa mai matakin albashi na ɗaya za a bashi 72,000. Mai matakin albashi na biyu za a bashi 73,000. Haka har dai zuwa ƙarshen tsarin aikin gwamnati, kasan mataki na ɗaya ne zuwa na 17. To ita gwamnati ta zo kawai sai ta sai abin Ba tsari tunda ba jadawali, ba a kawo jadawalin biyan ba. Yadda ni da nake matakin albashi na biyar ko na shida ko na bakwai zan gane ga abin da ya kamata a bani. Kawai an yi biya ne, wani ya ga 1,000, wani ya ga 2,000, wani ya ga 20,000, haka dai ba tsari. Sannan akwai kuma ma'aikatun da ma aka ware su gaba ɗaya ba su samu kokobo ba. Su biyu mun je mun zauna da shi, amma har yanzu ba mu kai ga mun fahimci juna ba. Da aka yi lissafi, ai an yi kwamiti, abinda za a ƙara akan albashi zai kai biliyan 1 da miliyan 700. Ita kuma gwamnatin jihar Kaduna ta ware miliyan 600 ne kawai. Ai kaga dole a samu matsala.
Irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe dai ba su tsaya ga jihar Kaduna kaɗai ba. A jihar Zamfara ma wasu malaman makaranta da na zanta da su sun ce rayuwarsu tana cikin halin ni'yasu saboda rashin samun ingantaccen albashi. Sun dai shaida min cewa dama a watannin baya ne aka fara biyan su tsohon albashi mafi ƙanƙanta na ₦30,000. Tsananin halin da suke ciki, in ji su, ya sa ba sa tunanin komai face da su ciyar da kansu da kuma 'ya'yansu.
Gaskiya an mana ƙari na 30,000 ne an kai mana. Saboda mu kin ga ina gehen firamare local government, amma babu laifi yanzu kan an yi mana.
To kamar yanzu halin da ake ciki, shin ƙarin da aka yi muku ɗin ya ishe ku buƙatun rayuwa?
Allah ya zai isa ɓoye Allah. Saboda halin rayuwar, tsadar rayuwar da ake ciki. Gwargwado kin ga abin da muka an can da an linka maka. Amma ban mu san har da za mu misalta ba har in kana da iyali. Yau ko 100,000 aka baka ga wata, kana da iyali ko mata guda da guda, wallahi ba su. A ce a cire ilimi ciki, a ɗebe kuɗin rashin lafiya, a cire kuɗin biyan wuta, abinci, duk waɗannan abubuwan rayuwa ba magana su aka yi ba. Idan dai an ka tashi yanzu magana abinci ɗaya ne aka sai dai da ɗaya.
Gaskiya an muna alkawari su da yawa ma. Tun kafin ma shekarar ta yi nisa an ta samu na dan akwai lokacin da ma ma'aikata suka sa rai sosai. Tun ne aka yi ta zancen an ka da an ka ce kuma July. Da ƙarshe kuma an ka da an ka ce December, end of the year. Yanzu an ka da an ka ce wai January. To kuma sai ga zance ya canza, an ce wai sai March kuma za a sa rai, ba amma tabbatar ba ana sa rai saboda ga social media magana ke ta yawo. Don gaskiya da yawa ko ni akwai lokacin da mun sa rai na dan ina gaya miki dai har bashi na ci. Mu transportation ma ina gaya miki saboda ina da marayu guda biyu. Muna hawa abun hawa transportation, wallahi in na ce in yi la'akari da albashi na da transportation ina, to gaskiya ba za su ishe ni ba, har ma sai na yi rance. Ga matsala abinci, ga na mai, ga akwai ta sutura ma ba za a yi magana ta ba. Kawai dai wanga da ya zama dole tun da zuwa aiki da kuma abincin da za a ci.
Gwamnatin jihar Zamfara dai ta faɗa wa BBC cewa ta amince da biyan ₦70,000 a matsayin sabon albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan jihar. Daraktan yaɗa labarai ga gwamnan jihar Mustapha Jafaru Kaura ya ce sun cimma matsayar ce da ƙungiyar ƙwadago ta NLC yayin wani taro da suka gudanar bayan yajin aikin da ma'aikatan jihar suka shiga a farkon wannan wata. Ga ƙarin bayanin da ya yi min ta wayar tarho.
Zama ne aka yi tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da kuma ita ƙungiyar Kwadagon, wanda yake tun asali ma ita kanta ƙungiyar Kwadagon na cikin wancan kwamiti da gwamnati ta naɗa domin tantance gaskiyar ma'aikata na jihar Zamfara domin sanin abin da ya kamata a ba su dangane da sha'anin sabon tsarin albashin na ₦70,000. Amma Aisha, karki mance gwamnatin jihar Zamfara ta samu kanta cikin gaba kura baya sayaki akan matsarin nan na albashi da kuma ma'aikatan su kansu, inda aka yi ta daurin damin dawa ga ma'aikatan ba iya gane gaskiya al'amarin su sai an naɗa kwamiti na tantance su. Kuma gwamnatin nan kai tsaye ba a ma tantancen ba, ta ce a biya tsohon tsarin albashi wanda gwamnatin baya ba ta yi ba, wato na ₦30,000. Ko da gwamnatin ta zo ta samu ana biyan ƙananan hukumomi albashin da ko musu baya iya ciyarwa, wato ₦7,000 a wata. Wannan ne yasa yake to a tantance ma'aikatan da suke na sahihai na gaskiya domin ya bashi damar da zai samu tsarin albashi da gwamnatin tarayya ta yadda a biya. Shi yasa yake to a yi zuwa ƙarshen wannan wata a gama tantancewa, kuma gwamnan ta ya gabatar da kasafin kuɗin shekara mai kamawa ta shekara 2025, kuma an sa wannan sabon tsarin albashi na ₦70,000 a ciki. Don haka watan 3 na wata sabuwar shekara, in Allah ya nuna mana da rai da lafiya, za a fara.
Na kuma tambaye shi ko me yasa sai watan Maris ɗin 2025, wato shekara mai kamawa, za su fara biyan sabon albashin bayan jihohi da dama sun fara biya a wannan shekara da ke ban kwana?
Abin da ke ma wata jiha baya ma wata jiha. Mu da muka zo muka samu an yi mana ɗaurin damin dawa. Jihar Zamfara da ta waye gari lokacin da gwamna Dr. Dauda Lawal ya hau, ana bin bashin albashin watanni 3, ana bin pension na wata 3, kuma waɗannan bashe-bashen jiha ne da ƙananan hukumomi. An dawo ba iya biyan pension, ba iya biyan gratuity. Dole ne gwamnar da Dauda Lawal ya yi tsayin dakan ganin an biya waɗannan abubuwa a baya, kuma an fitar da tartibin tsari. Amma dai gwamna ya ce a sa cikin budget domin a shirin zaune ya fi na tsaye.
A jihar Katsina ma ma'aikata na can sun cika da fata tun lokacin da gwamna Umar Dikko Radda ya amince da fara biyan albashi mafi kankanta na ₦70,000 a ƙarshen wannan wata na Disamba. Ga abin da wata malamar firamare da ke koyarwa a ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin Katsina ta bayyana min.
Mu gaskiya nan jihar Katsina ba a fara ba. An dai ce mu za a fara, to yanzu dai abin da muke saurare muke jira mu ga wannan Disamba din. To alhamdulillah, gaskiya rayuwa sai godiya Allah. Ba abin da za mu ce, amma gaskiya ma'aikata, mutane talakawa ana cikin wani hali haka. Saboda abin da nake dibawa, ni matsayina na mace ina mataki na 12 ga albashina, ana bani kuɗi 75,000. To ba su isa ta ni mace, ina da mai gidana yana ciyar da ni. To kin ga wa'annan kuɗin su ne nake hidindimin rayuwa, in sai sabili, in sai wane ne duka. To sai in ga shi babba magidanci mai gida idan an ba shi kamar 75,000, to ya zai iya kasafa?
Saɓanin wannan malamar firamare da ke Katsina, ma'aikatan jihar Kebbi tuni suka fara cin gajiyar sabon albashinsu. Gwamna Nasir Idris tun da farko ya ce gwamnatinsa za ta biya ₦75,000 a matsayin albashi mafi kankanta. Ga abin da ya ce a ranar 23 ga watan Oktoban da ya wuce.
I have directed the Commissioner of Finance,
Na umarci kwamishinan kuɗi da babban akanta na jihar da kuma kwamishinan kula da ƙananan hukumomi cewa su fara biyan sabon albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan jihar Kebbi daga watan Oktoba. Na ba ku sa'o'i 72 ku tabbatar kowane ma'aikaci ya samu kuɗaɗensa.
Worker gets his
Sai dai kash, wasu ma'aikatan jihar sun yi kukan cewa abin da aka biya su bai kai abin da gwamnan ya yi alkawari ba. Wani ma'aikaci da muka zanta da shi ya yi ikirarin cewa albashin da ya fara karɓa a watan Nuwamba bai zo da ƙarin kirki ba, musamman aka yi la'akari da matsayin da yake kai.
Alhaƙiƙanin gaskiya, yadda an ka furta na cewa za a ba mu 75,000, ba haka mun ka 13 ya samu 60,000 da wani abu. Iyaka dai ba ainihi babu wanda samu 75 na yadda an ka furta cewa za a yi minimum wage. Ban ji daɗin haka nan ba, saboda da ni ji wasu sun samu har 100,000 da wani wannan sama su ko kai level ɗina ba matakin jiha. Sai ni tunanin cewa ni kenan ni samu zan samu kusan ɗari ta sama 200 akan su matakin da suke bai kai nawa ba. Amma sai ko da an kai haka nan daga 70,000 ɗin ma mai gadi ma ɗan ɗara ni. Matakin albashi na 14 nake an ka ba takwas. Da ina 33,000.
Baya ga wasu ma'aikatan gwamnatin jiha, akwai ma ƙorafe-ƙorafe a tsakanin ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar, waɗanda su ma tun farko suka sa rai za su koma karɓar mafi ƙarancin albashi na ₦75,000.
Gaskiya a matsayina na ma'aikacin karamar hukuma ta Birnin Kebbi Local Government, da mai girma gwamna ya wannan bayani, wallahi bakin gwargwado mun ji daɗi. Don abu na wanda mun ka daɗe muna jiran a yi muna tun gwamnatocin da sun kauce. Amma abin ban mamaki, ni gani ina da kusan shekara 20 da wani abu ina aiki local government, amma ƙarin da na gani ₦10,000. Ina 16,700, yanzu an kamar su amin 26,500.
Na dai nemi jin martanin gwamnatin jihar Kebbi akan waɗannan ƙorafe-ƙorafe, inda na kira kwamishinan yaɗa labarai na jihar Yakubu Ahmad, amma ya ce sai dai na magana da kwamishinan kuɗi Alhaji Abubakar Muhammad Birnin Kebbi, wanda ke cikin kwamitin batun ƙarin albashin. Na dai kira Alhaji Abubakar Birnin Kebbi har karo uku bai amsa kiran da na yi masa ba. Daga bisani na aika masa gajeren saƙo ta lambar wayarsa, amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto bai amsa min ba. A ranar 13 ga watan Yulin shekarar 2024 ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar albashi mafi kankanta na ₦70,000 tare da alkawarin sake nazarin dokar duk bayan shekara 3. Matakin dai ya zo ne bayan kai ruwa rana tsakanin gwamnati da 'yan kwadago waɗanda suka buƙaci a ƙara albashin daga ₦30,000 zuwa ₦615,000, wanda a cewar su shine zai ishi ma'aikaci rayuwa a halin da ƙasar ke fama da tsadar da bata taɓa gani ba a tarihi, sanadin janye tallafin man fetur a 2023 da kuma faɗuwar darajar naira.
Ƙungiyar NLC dai ta yi fatan ganin ma'aikaci a Najeriya ya samu abin da ta kira albashin da zai ishe shi rayuwa, amma suka ƙare da ₦70,000 mafi ƙaranci. Ko ita ɗin ma gashi ana ta tsallen baɗake kanta a wasu jihohi. Wani ma'aikaci ya bayyana min takaicin cewa ₦70,000 ko buhun shinkafa ba za ta iya saye ba a yanzu. Lamarin da ke nufin ko duka jihohi sun amince da sabon mafi ƙanƙantar albashin, rayuwar ma'aikaci da iyalansa za ta ci gaba da kasancewa cikin garari. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka ne ma Umaima Sani Abdulmumin ke cewa sai da hantsi.